'Yan kasuwar Alaba Rogo da ke ƙaramar hukumar Ojo a jihar Legas na neman gwamnatin jihar ta biya su diyyar biliyoyin naira bisa asarar da suka yi a yayin wani rusau da jami'an gwamnatin jihar suka yi a mafi yawa daga babbar kasuwar. 'Yan kasuwar, waɗanda yawancinsu 'yan yankin arewacin Najeriya ne, sun yi zargin cewa wasu daga cikinsu sun haɗa baki da jami'an gwamnatin don aiwatar da rushe-rushen, duk kuwa da ci gaba da yarjejeniya tsakanin shugabannin 'yan kasuwar da gwamnatin jihar na bunƙasa kasuwar da kuɗaɗensu. Mutanen sun buƙaci gwamnatin Legas ta biya su diyya ko kuma su bi hanyoyin da doka ta tanada domin ƙwato haƙƙinsu kamar yadda suka yi barazana. Suna kokawa ne saboda girman rusau ɗin da suka ce ya wuce yadda hankali zai ɗauka, ganin irin asarar dukiyar da suka yi. Haka zalika sun ce tunda ba wani laifi suka aikata ba ko wata yarjejeniya suka saɓa ta zamansu a kasuwar ta Alaba Rogo ba, gwamnatin jihar ta zo kwatsam ta yi masu wannan rusau, to ya kamata a biya su haƙƙinsu na diyya da ta janyo masu wannan asara. Haka zalika 'yan kasuwar sun yi nuni da cewa a baya sun cimma yarjejeniyar da gwamnatin jihar, kuma ba wannan ba ce yarjejeniyar da suka cimma da ita ba da za a yi masu wannan mummunan rusau ɗin. Alhaji Adamu Katagum, wanda shi ne wazirin sarkin Alaba Rogo, ya ce asarar da 'yan kasuwar suka yi ta biliyoyin naira ce, an rusa dukiyoyin mutane da biliyoyin kuɗi babu notis, kayanka ma ba za ka iya kawar da shi daga wajen ba. Dukkan wani inda ake hada-hadar kasuwancin sayar da shinkafa, wake, sayar da masara, masu niƙa an rusa shagunansu, an rusa gidajen ajiyar kayan kasuwa hawa biyu, hawa uku an rusa, inji shi. Dangane da diyyar da suke nema gwamnatin jihar ta biya su saboda lalata masu dukiyar da ya ce an yi, Alhaji Adamu ya ce ɓangaren rogo ba za su ce an taɓa rogo ba. Ɓangaren dukiyoyi da aka taɓa na mutane, tsakani da Allah ba za mu yarda ba. Muna neman haƙƙinmu na diyyarmu na wanda muka raya wannan guri tun iyaye kusan shekara 50 har ya shigo idon gwamnati da take ganin za ta amfana. Akwai haƙƙinmu da ya kamata a biya mu, inji shi. Alhaji Bala Ƙofar Sabuwa, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da rusau ɗin ya shafa, ya ce jami'an gwamnatin sun shammace su ne kamar sun zo su yi aikin titi da motoci, sai suka shigo rushe masu shaguna. Ya ƙara da cewa yin wannan aikin ya janyo ɓata gari sun shiga kasuwan, sun fasa shagunan mutane, sun kwashe masu kaya. Yanzu mutane suna zaune a rana, wasu kuma suna gaban asibiti sanadiyyar wannan abu da ya faru. Gwamnatin Legas ta fara aikin rushe kasuwar ne ta Alaba Rogo tun daga ranar Lahadi 17 ga wata shekarar 2025, ta ci gaba har zuwa ranar 20 ga wata na Agus shekarar 2025. A bara gwamnatin jihar ta yi yunƙurin rushe kasuwar, amma sarkin kasuwar Legas Alhaji Aminu Yaro Dogara da tawagarsa suka sa baki gwamnatin ta dakatar da rushe-rushe ɗin. Kasuwar ta Alaba Rogo matattara ce ta 'yan kasuwa daga arewacin Najeriya, yawanci inda ake shigar da kayan abinci da dabbobi daga arewacin ƙasar. Gwamnatin jihar Legas na nuna cewa tana yin waɗannan ayyuka ne na rusau da nufin zamanantar da manyan kasuwannin jihar ta yadda za su dace da zamani. To tuni dai 'yan kasuwan sun ɗauki matakin gurfanar da gwamnatin jihar ko kuma bin hanyoyin da suka dace domin ƙwaton haƙƙinsu da suka ce ya kamata gwamnatin ta biya su na biliyoyin daloli. Shin ya kuke gani akan wannan lamarin? Gwamnatin ya kamata a ce ta biya su, ko kuma wace hanya ya kamata a ce an bi domin magance wannan matsalar? Mu haɗu a comment section. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku.
Comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.